Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel ta kawo muku wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabo Nashe ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba, mun kwana ne a inda muka ji kowa ya taya shi murna, haka taro ya watse, zuciyar kowa nasa tunanin. Bayan sati 2 aka tura dukiyar aure garin Bauchi, an kuma bashi Nana sauran taron biki na al'ada. Abinka da biki irin na Bauchi. A nan muka tsaya, to yanzu kuma za mu ci gaba. Abinka da biki irin na Bauchi ba sa saka rana ta ɗauki tsawon lokaci, sati 4 aka saka bikin Nana da MK daidai sabuwar sha'aban wata. Alhaji yakan saka shi a gaba yayi ta mata tsiya na daga shi sai ya rage daga shi sai yayansa Jafar, amma ya rantse sai ya riga Jafar aure, don shi ma yana nan yana jiran 'yar Larabawa ta gama karatunta ayi biki. Dariya Muhammad yakan yi ya ce, Alhaji, shi fa aure tamkar ajali ne, idan Allah ya nufi mutum yayi sai ya yi shi, ko da shirya ko kuma bai shirya. Muhammad gab da bikin ya dinga samun kwangiloli daga gwamnatin tarayya, manyan kwangiloli na ban mamaki, da yake shi Allah ya yi shi da shishshigi. Sam bai dogara kansa da arzikin mahaifinsa ba, samun kuɗinsa da dinga yi shi yasa aka dinga cewa matar da zai aura mai ƙarshen alheri ce da arziki. Wannan kalma ita kaɗai ta tunzura zuciyar Hajara, bata gane komai a idonta ya rufe rub ga ƙanwarta da take kwance magashiyan, don ma ta ja mata kunne cewa kar ta bari a gane halin da take ciki, amma fa aure ba fashi. An gyara sashen amarya fes, guri ya ɗau kayan ƙyale-ƙyale ta ko'ina, to abun da abinsa mai abu da abinsa yake yi da shi fannin zane-zane da fasali-fasali da yake gudanarwa. Fuskar ta a ɗauke ta shiga bugawa fatalata ƙofa. Matar Sani mai suna Rabi'a ta miƙe a saƙale ta buɗe ƙofa. La Momi ce, bacci ne ya fara ɗiba ta. Aha, ai ke da kika ga bacci, wai shin ke baki san ciwon kanki ba ne? Me ya faru momin yara? Meye ma bai faru ba, ba kya ganin wani rawar ƙafa da iya yi da ake mana a gidan nan saboda za a auro 'yar sarki? Ko da yake na ga rashin kishin kanki yana damun ki. Haka na nufin ina da matsala kenan. Tsaye taya sannan ta ce, idan kika ce matsala ɗaya kenan, matsaloli da ke saboda ba babban tashin hankali irin a auro maka 'yar sarauta, sarautar ma 'yar sarki. Abin takaici baki ga hotunan da saboda tsananin kyau tamkar ɗiyar aljani. Gashi nan ana taya mata kirari da mai ƙarshen alheri, kafin ta shigo ma har ta fara janyo mijinta arziki, mai haka yake nufi? Mu kenan ta fi mu da komai na nuna na da ke sai da ta zo ta zama ta fi kowa matsayi a gidan nan, saboda haka na ɗau ɗamarar shirin zaman cutar da ita. Shiru na ɗana ta, sai dai a mayar da ni baiwa a garin Bauchi, amma ba zan taɓa yarda in gaba da ke, mijina na gaba da mijinki, ki zo ki fi ni iko da mulki a gida saboda ubanta sarki ne. Ke ko da kika ga zaki iya sai ki zauna ki saka a baki ki zama doluwa, ni kam kin ga tafiyata. Rabi tayi caraf ta ce, Momi kenan, ke ma kin san ni ma abin da ba zai yiwu ba kenan, ke dai kawai je ki sa gobe akwai wani sirri. Suka tuntsure da dariya, ta fita ta farin cikin murnar samun nasarar zuga Rabi'a. Yau da aka shirya gidan abin zai baka sha'awa, duk da Muhammad yake Zayyan na biye da shi, kuma ka iya ɗaya da suke sakawa komai da komai. Lokacin da aka kawo amarya daga Bauchi, bayan ta huta aka zagaya da ita sashen fatolin da surukanta. Dukkansu fuskar su ɗauke da farin ciki, saɓanin zuciyarsu da take cunkushe da baƙin ciki tare da tsananin ɓacin rai. Musamman ganin amaryar da suka yi a fili ya ƙara ruɗa su. Tabbas dai ta amsa sunanta na kyawawa, kowa sunan da yake kiranta da shi kenan. Nake kuɗi sosai a gidan, gidan yayi kyau, abin da jama'a suke faɗa kenan, tamkar dai a ƙasar Turai. To wannan ma ya tsaya wa su Hajara ba a rai, gashi an haɗo ta da sabuwar mota galala wacce bata cika gari ba, kyan garin tileri guda ta gara aka yo mata, amma saboda yaudara ba su nuna ba. Wannan ba Abinda Bahaushe yake kira da kalmar nan ta maƙaryaci. Amarya dai ta tsaf a gidan mijinta, mai hassada sai ya cigaba da hassadarsa, abin da Allah ya nufa to fa ba makawa sai ya faru. Bayan wata 2, inji wata sabuwa. Kowa ganin yadda fatar take sheƙi ta ƙara kyau sosai da haske zaka san tana da shigar cikin ƙarami. Sam babu jituwa tsakaninta da facilolinta, shirin cutar da ita da suke yi kuwa ba su fasa ba tare da kowa ya sani ba suka cutar da a bayan fage. Don haka ta zama saniyar ware a tsakaninsu, sam basa barin 'ya'yansu su shiga sashenta su tsoratar da su akan cewa tana yanka mutane. Don haka sai da MK yana nan suke shiga sashenta. Idan ka ɗauki Zayyad da ya ƙi yarda da huɗubar su, shi gaba ɗaya ma sashenta ya koma ma kankat kenan. Zazzaɓi zazzaɓi ta tashi da shi, tun tayi sallar asuba take kwance abinka gashi da shi rana aka yinin bikin Jafar, amma sam ta kasa kataɓus. Muhammad ya shiga gida riƙe da hannun Zayyad yana gaya masa, "Abba, next week zan yi birthday ɗina." "I kuwa boy, amma ka daina surutu, kaga mamin ka bata da lafiya." "Abba, me ya same ta?" "Ban sani ba nima Zayyad, yanzu doctor zan zo." Shigowa Hajiya Babba ce ta katse musu hirar ta dube su. "Ina mara lafiya?" "Tana cikin bacci take yi. Bata samu bacci ba gaskiya ta sha jiki." "To ai haka yake zaman shirme, me yasa baku tafi asibiti ba?" "Na kira daktan ne, yanzu zata zo." Shigowar likita ce ta sa suka yi shiru don amsa sallamar ta. Har ɗaki ya kai ta, ta shiga bin ƙwaƙƙwaf har dai ta gano shigar cikin na yake wahalar da Nana, cike ne da ita ɗan wata 2. Murmushi ya mamaye fuskar Muhammad lokacin da ya samu labari daga bakin likita. Hajiya ma murmushi take, ita kuwa Nana tamkar ta tsage da shiga cikin jikinta saboda tsananin jin kunya. Ke kuwa jikar Fulani ai sai dai kunya, don haka ta kawar da kai. Dare rana aka kama Sharifa matar Jafar za su yi sa'a da Nana, ta shiga addu'a Allah sa Sharifa ita ma kar ta ƙi ta tamkar sauran facilolinta. Tabbas Sharifa mace ce mai nutsuwa, hankali, ilimi da kuma riƙon addini tamkar dai Nana, don haka ta zo ɗaya, aminci ya ƙullu tsakaninsu, suka zama tamkar 'yan biyun juna. Ko yake suna tare, haka ya kwantar da hankalin Nana. Watan haihuwar Nana ya kama, ta haifi sankaceciyar ƴarta da ta yi ruwa biyu, wato ta haɗa kamannin mahaifarta da na mahaifinta, don haka ta zama kyakkyawa matuƙa. A daidai lokacin Sharifa na da cikin wata 7, sunan surukarsu Hajiya Bintu yarinya ta ce, don haka aka ɓoye aka ce mata Zakiyya. Shi kuwa Zayyad baby yake ce mata saboda tsananin son ƴar ɗiyar da yake, bacci ne kawai yake raba su, haka yana ɓata ran mahaifinsa sosai. Bayan wata 2 Sharifa ma ta haihu, sunan kakar su Jafar ta gun uba Khadijatun Kubra aka saka mata, ita dai aka ɓoye aka ce mata Yasmin. Yara sun taso cikin kyakkyawan kulawa da tarbiyya, dole ne ma idan ka gansu su burge ka kuma su baka sha'awa. Muna kan ku Mommy. Muslim, rufe min baki, wane irin yaro ne? To a haka take zuga shi har ya fara yarda, nan ya sa Brain a gaba ya ja ya tsane ta matuƙa da gaske, ko a cikin yara ya ganta sai ya ta hararta tamkar ba baby ba. To abinka da yaro komai aka kitsa masa yarda yake, musamman Zayyad da Allah ya saka masa kishin kansa, sannan ya tsani cewa wani ko wancan sun fi shi. Kamar kowane lokaci Zayyad da gudu ta shiga falon, da gudu ta tsalle murna. Lokacin shekarunta 5, firamare 1 take, sam bata lura da shi ba saboda murnar take ɗauki first a firamare, secondary, firamare gaba ɗaya subject ɗin da ake musu gate ɗin. Saboda kunya irin ta Ammi ta yasa bata halarci taron ba. Shi kuwa Zayyad haushi ne ya hana shi, ya san sai ta fi shi samun kyaututtuka. "Ammi, kin ga kyaututtuka na?" Tana kallon ta ta faɗa. "Ya Zayyad, ka gani na fi kowa ƙwarewan section ɗinmu." Harara ya zabga mata, sam uwar bata lura ba, ya miƙe ya fice daga falon, sashen kakansu ya wuce. Can ma dai zancen ƙwaƙwalwa irin ta Zakiyya ake yi. Alhaji ya ce ta gado abokina, in ban ta zo ta wuce shi, cewar Hajiya. Tsaye yayi ya juya ya fice, a ransa tunani yake ina ma zai iya mayar da daƙiƙiya, ashe gaskiya Momin da take cewa wata rana ma sai an ce ta fi shi, kalaman kakarsu kenan.
Tunawa kawai ina ma ta zo ta fi shi ba. Ƙaramar kullum da safe bayan yayi wanka ya tsara kafatanin ƙannensa, har Zakiyya ce zai fara koya musu lesson. Anisa ce ita kam bata harara ya zabga mata yayi tsaki, dole ta zauna don ta san ba a kawo masa raini. Ya gama koyawa kowa ya tafi sannan ya ce zai yi wa Zakiyya, sunan da ya kakanninta ke kiranta da shi kenan. Suna zaton su shaƙuwa ce ta kawo, ba su san shirme da jagwalgwalo yake koya mata ba. Yau ma ya ja littafin ta na maths ya rubuta mata 2 sau 3, ya zaro mata ido, menene wannan? Sauri ta ce 5 daidai, kin ga 2 sau 3 10, 1 sau 2 shine 5, kin ji ko? Ta ɗaga kai. To don ubanki daga yanzu in na tambaye ki gobe ki ce min 5, ki ga yadda zan yi da ke. Ta ce to. Makaranta ta sukurkuce ta lallace, ko aiki ta yi niyya yi sai ta tuno kashedin yayanta. Ita kan wajenta ba yadda za a yi ka zama ta aikata haka san AC tuni ya sukurkuce, boy kuwa a wajenta art ne. In ya ja jarabawa abin ya bawa kowa mamaki, har da teacher ɗin nasu, duk abin da aka tambayi exam ɗin ba shi ta amsa, don haka ta zo ta ƙarshe a ajinsu ita ce. Zayyad ihu ya shiga yana murna har da tsalle. Tabbas mahaifiyarta sun shiga tashin hankali, aka shiga yi mata roƙon Allah, amma abin sai sake taɓarɓarewa yake. Haka Nana ta shiga koyar mata da karatu, da kanta ta gano muguntar da ake yi wa ‘yarta, domin ƙiri-ƙiri za ta rubuta mata G ta ce mata M ce, don haka nan ta rubuta mata girl sai ta ce mata man ne. Sai da ta yi yaƙi da gaske ta faro mata tun daga application ABCD, sannan kuma aka yi mata repeating, aka mayar da ita primary one. Ko Zayyad kiranta lesson sai ta ce barka kawai Zayyad na koya mata. Shi ma sai da ya zama surutu a cikin babban gidan, amma Nana ta yi burus da kowa ta ci gaba da koyar da ‘yarta har ta mayar mata da ƙwaƙwalwarta tamkar da yadda aka santa. Abban Muhammad ya dubi ɗiyarsa ya ce, "Zakiyya, kira yayanki Muhammad ki ce ya zo." Ta san sarai baya son hayaniya, don haka ta shiga ƙwanƙwasawa. A hankali ya fito fuskarsa a haɗe. "Ke busasshiya, menene?" "Daman Abba ne ya ce ka zo," ta faɗa a tsorace. Ganin nan zuwa ya shiga ɗaki, ita kuwa jin cewa bai ce ta fita ba ya sa ta biye cikin falon. Kallon da ya mata ne ya sa ta tafi a gigice, karab ta buge, ai kuwa ta fashe goshi, jini sosai ya wanke mata fuska. Ko gizau Zayyad bai yi ba, sai ma murmushin yayi ya ce, "Maganin mai ƙiriniya." Da kuka ta shiga falon nasu, ya biyo bayan ta. Faɗuwa tayi a toilet sai kuka take na ji. Nana uban duban shi kawai tayi ta shiga yi, saboda har ga Allah ta fara gajiya da muguntar da yake yi wa ɗiyar tata. Ya sha ƙona ta da abu mai zafi a hannu, ya sha bata yaji. Ai kuwa a lokacin da ya taɓa kulle ta a toilet ɗin ɗakinsa, aka yi ta neman ta a wuni guda har aka kai cigiya gidan rediyo. Sai 8 na dare ya fito da ita toilet ɗin, amma sai cewa yayi toilet ta shiga ta kulle kanta. Kwanan su 2 a asibiti a labarbace uwar ta tambaye ta yarinyar, ta sanar da ita wani kawai don ya ga tana shiga falo shine ya dunƙule ta ya kulle ta a toilet. To ire-iren haka sun sha faruwa. Ta san sarai ba kowa ba ne son ɗiyarta a gidan ba, musamman Hajara da ƴarta, kullum cikin hantarar ta suke, ciki zaluntar ta suke ba sassauta mata. Ita kam kasancewarta ɗiya ce farko a matsayinta na zuri'ar Fulani bai kamata ta dinga magana ba, bare kuma babarta. A kullum haƙuri yake bawa Nana don baya son a ga rashin kunyarta. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai a dakace mu a shiri na gaba.